Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A yau zan kawo muku sabon jerin littafi mai cike da darussa da nishaɗi mai suna Gonar Sharri, episode na 1. Wannan littafi zai ɗauke mu cikin labarin da ya ƙunshi ƙalubale, makirci da darussa masu amfani a rayuwa. Ku zauna tare da ni ku saurari wannan kashi na farko domin za mu shiga wani yanayi mai ban sha'awa. Ba tare da cika ku da surutu ba, za mu shiga cikin karatun littafin kai tsaye. Tunda ta nufo cikin falon, gabaki ɗaya hancinsa ya shaƙo masa lafiyayyun ƙamshin turarukan ta masu matuƙar daɗi. Gabaki ɗaya sai ya ji tamkar bai shafa nashi turarukan ba, saboda yadda nata ya yi bala'in tasiri a gabaki ɗaya wajen. Zaune Alhaji Sha'aban Sade yake akan tusita, hannunsa riƙe da wayarsa yana dannawa, wanda shigowar ta ya sa shi ɗago kansa yana ƙara yi mata kallo mai cike da soyayya. Wato Maimun kyakkyawar mace ce, ‘yar gayu da kuma ƙwalisa, da kallo ɗaya za ka yi mata kasan dukkan abin duniya ya tattara gare ta. Murmushi suka sakar wa juna a lokacin da ta gama ƙarasowa inda yake, yana ɗan matsawa can gefe, alamar ta zo kusa da shi ta zauna. Wani kallo ta yi masa wanda ya sa shi cikin ƙayataccen murmushi tare da mai da kansa yana kallon side table ɗin da ya janyo zuwa gabansa, wanda yake cike da tarin dukiya a kai, da alama amfani zai yi da su. Nan take dai Hajji Maimun zama ta yi tare da rungume shi tana kwantar da kanta saman kafaɗarsa cikin kulawa. Hannunsa ta kamo cike da hikima da soyayya, tana matsa su cikin nata. Sumbatar hannun ta yi kafin ta ɗan ɗago kai ta kalle shi, tana yatsuna fuska kamar shagwaɓa take faɗin, "Ya habibi, shine ka gudo nan ko?" Murmushi Alhaji Sha'aban Sade ya yi yana dawo da kallonsa gare ta. Ta lumshe ido cikin zuciyarta cike da tunanin mai zai yi da uban kuɗin nan haka da ke gabansa. Matsa hannun da ya yi ne ya sa dawo cikin hayyacinta cike da sanin ya kamata, domin Alhaji Sha'aban mutum ne da ya san kansa kuma ya san mutuncinsa. Nan take kuwa Alhaji Sha'aban ya fara faɗin, "Nan da taho ina jiran Irfan ya ƙaraso." Murmushi ta yi tana murmushi ta saki tana sake kallon uban kuɗin da ke gabansa, domin Hajji Maimun mutum ce mai uban son kuɗin tsiya. Bata ƙi a bar mata su gabaki ɗaya dan tsaf za ta iya ɓatar da su a yau ɗin nan ba tare da jinkirta ba. Tana mamakin yadda mijin nata yake da uban arziki, amma kuma baya sakar mata su. Domin ita burinta ta samu kuɗi, ta yi yadda ta ga dama da su, saboda san bushasha da san ƙyale-ƙyalen rayuwar duniya. Amma kuma duk da haka, duk abin da take buƙata yana ba ta su. A daidai wannan lokacin ne take tuna maganar wata ƙawarta inda take ce mata, "Kin san fa ɗan kasuwa ba su da sakarwa matansu kuɗi haka kawai, dole sai dai da dalili. Ki dinga yi masa dabaru irin namu na mata domin ki samu rabonki." Nan take sai ta katse wannan tunanin da take yi, domin duk tunaninta ta samu ta fizge rabonta kafin a fitar da su. Cikin wannan lokacin kawai sai ta kawo wani dabaru take ce masa, "Habibi masoyina." Bayan ta gama waɗannan yabo kawai sai Alhaji Sha'aban ya lumshe idanunsa, ya ji jikinsa ya yi wani lum. Nan take sai Maimun ta lura da yanayin da ya shiga, don haka ta sakar masa hannayensa tana jingina bayanta jikin kujera da suke. Cikin tsantsar kulawa da yanayin shagwaɓa, Hajji Maimuna ta yi masa magana, "Ya habibi, yau ma aikin ladan za a yi kenan?" Nan take ya maida mata, "Wannan aikin na wajibi ne Hajiya, za a kai wani abu. Zai fi kyau ki yaba min akan abubuwan da nake yi." Nan take wani abu ya daki zuciyarta, domin dama ta san abin da zai faɗa kenan, yanda yake hidimantawa mahaifiyarsa. Haushi da baƙin ciki suka cika mata zuciya. A duniyar nan Hajji Maimuna tana matuƙar kishi da matar nan, Saboda irin kulawar da Alhaji Sha'aban yake bawa hajiyarsa a wajen Hajji Maimun ta yi yawa, gabaki ɗaya idanunta kullewa suke yi. Ta manta da matsayin matar a wajen mijin nata, shi kuma baya haɗa komai da mahaifiyarsa, don wani irin girma da soyayya mai matuƙar burgewa ce tsakaninsu. Kasa haɗiye baƙin cikin nata ta yi, sai dai ba ta yi magana ta yadda zai gano akwai wani bad thing a maganarta ba. Ta ce, "Ya habibi kenan, Allah ya raba ka da hajiya lafiya, kana ji da ita matuƙar ji, don ni kam ban taɓa ganin namiji irin ka mai ji da mahaifiyarsa ba, amma ya habibi, sai na ga kamar kana cikawa hajiya kuɗi, bayan kuma baka bar ta da rashin ci ko sha ko sutura ba. Sai na ga kamar kuɗin da kake aika mata shi is too much. Ka san kuma ba wai ita ke amfani da su ba." Nan take Maimuna ta yi shiru, tana fatan samun nasarar maganganunta su yi tasiri a gurinsa. Sai da ya juyo ya kalle ta tare da sanyaya tassausan hannayensa, ya kamo ta zuwa jikinsa, yana sake shaƙar ƙamshinta da yake saukar masa da wata irin kasala, yake faɗi, "Ba su yi yawa ba madam, waɗannan ba komai ba ne don zan ba wa hajiyata. Duk wani abun da zan bata ba zan iya biyan ta da abubuwan da ta yi min ba. Za a kai mata waɗannan kuɗaɗe masu yawa, idan ta ce sun yi kaɗan, madam, dole zan ƙara mata, saboda ko menene na zama a yanzu, ita ce mutum ta farko da ta bani gudunmawa ba tare da gajiyawa ba ko gori." Tun da ya furta wannan kalma, Maimuna ta ji ta shiga wani irin yanayi na ƙarin ƙunci a zuciyarta. Tana tunanin yanzu wannan uban kuɗaɗe masu yawa hajiya za a kaiwa, ta ƙara da cewa, "Inna lillahi." Bayan ta gama cewa "Inna lillahi", sai ya ce, "Me ya faru?" Sai ta ce, "A'a, abin farin ciki na ji kamar yadda kake kula da mahaifiyar nan taka." Sai nan take ya kamo hannayenta ya sumbaci karan hancinta. Sai ya ƙara mata da cewar, "Kar ki damu, ko duka arzikin da Allah ya yi min, hajiya ta ce na bar mata su, zan bar mata su fara gaba ɗaya, babu gardama ba ɓacin rai." Duk yadda Hajji Maimun take jin kamar za ta mutu saboda yadda yake nuna kamar mahaifiyarsa ta fita, sai kawai ta daure sosai, tana sake shiga masa da take cewa, "Masha Allah, masha Allah, masha Allah habibi, masha Allah habibi." Daga nan dai ta yi shiru, bata ƙarasa abin da ke ranta ba. Tana son ta yi amfani da damarta ita ma ta wawuro wasu abu daga cikin wannan dukiya. Ta buɗe baki za ta yi magana, can kawai sai ga Irfan yana knocking ɗin ƙofa. Alhaji Sha'aban ya ɗan sassaita kansa yana kallon ƙofar tare da ba da izinin a shigo. Cikin girmamawa ya gaishe su, suka amsa. Ashe dama dai Hajja Maimuna tana jin haushinsa, saboda ta san idan ya shigo shi zai tafi da waɗannan kuɗaɗe masu yawa domin isarwa Hajiya saƙo. Nan take sa fara hararen Irfan, domin ta san in ya kai wa Hajiya wannan kuɗi zai faɗa mata. A lokacin ta ma cire tsammani da za ta samu ko da ƙwandala. Gudun abin da take yi shine kar ta zo ta karɓi wannan kuɗi ya je ya faɗa ma Hajiya, daga nan kuma za a iya samun matsala. Daga nan dai Hajja Maimuna cikin fushi ta dai sa a ranta cewar ba za ta haƙura ba, ko daga baya sai ta zo ta karɓi nata rabon. Fitar take da wuya ta shiga cikin bathroom, ta je take wanke bathroom, tana wanke tiles. Cikin aikin kenan ta samu ta kammala, can sai ta jawo tawul take goge gumin da ya sauka a idanuwanta da fuskar ta baki ɗaya. Jauhar yarinya ce mai haƙuri da biyayya, ita ce 'yar aikin gidan Hajja Maimun. Jauhar tana cikin toilet tana wanke-wanke. Yadda ta ji an buɗe ƙofar an shigo ne ya sa ta juyowa a firgice, don ba ƙaramin tsorata ta yi ba. Wani kallo da take yi mata ne ya sa ta sauke kanta ƙasa, tana jin wani irin tashin hankali yana shigarta.
Don ba ta san laifin da za a ce ta yi ba yanzu. Cike da wulaƙanci da ƙasƙanci take kallonta, tana sake ƙarewa bathroom ɗin kallo. "Yau ma sai da kika sa na taso ko? Wai Jauhar, me yasa baki da tunani ne? Na tashi da wuri, ki yi mana abin da ya kamata. Dalla can, ki daure, ki tashi, ki ƙarasa aikin nan, domin ke wawiya ce, 'yar ƙauye. Kalli yanda abubuwan nan suka riga suka zama." Cikin tsorata Jauhar ta ƙara razana. Tana gama maganar ta bugo ƙofar da ƙara. Nan take kuma Jauhar dai ta ƙara razana. Da kallo Jauhar ta bi Suhaina, wacce za ta iya cewa kaf cikin yaran gidan ta fi su sauƙin kai a haka, amma ita ma ina ta canza. Sauri ta yi ta shiga wankewa, tana sake wanke sink da shower tare da duk abin da ya dace a wanke a cikin ƙanƙanin lokaci. Sai da ta gama sannan ta ɗauko tawul ɗin da ake goge bathroom ɗin nan, shi ma ta goge ko ina da shi. Bayan ta gama gogewa, ta ɗauko air fresh ta fesa a toilet ɗin nan. Sai da kusan fitowar ta kenan daga ciki, tana riƙe da handle da ƙofa. Jin ta kenan ta ji ƙofar banɗakin ta bige mata kanta takas. Nan take Jauhar ta kama kuka. Bayan Jauhar ta gama kuka, kawai sai ta ji jikinta yana mata ciwo, burinta ta zauna ta huta. Kallon gadaje guda ukun da ke jere a cikin ɗakin ta yi, tana kallon masu yin bacci a kai. Ina ma a ce ita ma tana da gatan da za ta ganta tana bacci so comfortable, ko da ba irin wannan gidan ba. Jiki babu ƙarfi, ta je za ta fita, har ta murɗa handle ta ji an kira ta da sigar da ta fi tsana, wato ke. Ras jikin Jauhar ya kama ɓari. Ta ji jikinta yana ɓari, zuciyarta tana bugawa kamar za ta fito waje. Alhamdulillah, alhamdulillah, masu sauraro, gashi na kawo muku ƙarshen wannan kashi na farko na littafin Gonar Sharri. Na fatan kun ji daɗin isar muku da shi. Ku kasance tare da ni a episode na gaba, domin abubuwan da za su faru sun fi na yau ban sha'awa da darussa masu yawa. Kada ku manta ku danna mana like, comment, subscribe domin ku kasance cikin jerin masu sauraron dukkan sabbin labaranmu. Ina muku fatan alkhairi, sai mun haɗu a cikin karatu na gaba.